Aisha, na shiga aljanna, na ci tufa aljanna, na ci rumana aljanna, na ci ilimin aljanna. In na dawo duniya ina so in ji ƙanshin aljanna ko abincin aljanna, duk duniya ba yadda nake samu a bakinta sai Fadima binti 'yata. Ita yanzu wannan tsotsar da ne tufa na ci ta aljanna a bakinta, ita kaɗai ce a nan duniya take ƙanshin 'yan aljanna, ba ta taɓa ƙurji a jikinta ba, kamar inda manzon Allah jikinsa bai taɓa ƙurji ba, ba ta taɓa ƙurji ba, ba ta jinin haila ko nifasi in za ta yi, ba ta taɓa yin sa ba a duniya. Kuma an ta yau inda ka san an na aljanna aka zazzaga mata, haka Fatima take yi. Allah ya keɓance ta daban. Sai ce, to me yake tambaya? Ta ce yanzu ba kamar Fatima ce? Eh, Allah ya mata ya guda huɗu ba kamar su. Ta ce dawa dawa? Ice farko Fadima, ta biyu ba ice babu ta Khadija. Sai Aisha ta shiru. Sai ce ci gaba. Ta ce a'a, ai kuma ka ci gaba da yana jin ka. To ai ba sa ta aziri ba, ka gane, ba sa ta aziri ba. Sai ta ce yanzu Fatima ta fi kowa. Ka san annabi fasihul lisani, sai gane abin da ita Aisha take nufi. Ice Aisha, ya haƙuri, yadda Allah bai ƙirƙiri irin ba a duniya, ita ma a mace Allah bai ƙirƙiri irin ta ba a duniya. Sai ta ce ya Rasulallah, kowace mace wai tana jaddada ma shi ma wasu aka yana da.